Fundamental analysis a cikin kasuwa, idan aka magana kan fundamental analysis, ya shafi duka da aka bi wajen samar da wannan project ɗin, kama daga lokacin da ake gina shi har lokacin da yake cikin kasuwa, da dukkan mutanen da suke around wannan kasuwa. Idan yanzu misali ya kasance an samar da project, sai ya kasance wannan project ɗin lokacin da aka samar da shi an yi providing wasu kuɗi, ko kuma lokacin da aka samar da shi ya kasance team ɗin suna da wani plan a gefe kafin su samar da wannan project ɗin, dukkan abubuwan da suka yi undergoing through kafin samar da project ɗin a rayuwarsu duka yana kasancewa fundamental ne akan wannan project ɗin. Abubuwan da ake duba a fundamental ya shafi da wayanda suka investing, da wayanda suka samar da project ɗin, da wayanda suka trading na project ɗin, ma'ana manya-manyan investors ko ƙananan investors. Dukkan abubuwan da ya shafi wannan project ɗin shine abin da ake kira da fundamental analysis. Muna duba irin su team da reputation na team, da abin da suke kai, da abin da suka taɓa cimmawa a baya, da abin da suke kan cimmawa, yanayin level of consistency a lokacin da muka tashi investing akan wannan project ɗin, kama daga yanayin labarai, bad news ko positive news da zai shigo cikin wannan project ɗin, wanda dai zai shafi tashi ko saukan farashin wannan coin ɗin a cikin kasuwa, yana da tasirin juya wannan kasuwa. So dukkan abin da ya kasance a cikin kasuwa zai iya impacting price in one way or the other, wannan abin shi muke kira da fundamental analysis. So a tsarin fundamental analysis akwai wanda muke yi na news, akwai wanda muke kalar abin da muke applying wajen neman fundamentals na babban project, project da ya daɗe a cikin kasuwa da wanda bai daɗe a cikin kasuwa ba, da random fundamental wanda shi kawai abin da zamu yi shine zamu je mu dan undergoing through social platforms ɗinsu ne kamar Twitter, Instagram, Reddit ko irin Discord, mu ga me suke yi, me suke ginawa, me feedback ɗin mutane akan su. Duk irin waɗannan abubuwan su ne fundamental analysis. So gudanar da fundamental analysis baya nufin duk sai ka nemi komai da komai. Misali, sai ka duba su waye competitors, su waye investors, su waye team, me reputation ɗinsu, menene use case ɗinsu, menene utility da suke adding ma wannan coin ɗin, how long suka ɗauka suna building before su issue wannan token ɗin, private sale, vesting, duk wayannan abubuwan baka buƙata ka duba su. Kana iya ɗauka abu ɗaya, biyu, uku masu amfani, kamar ka duba menene tokenomics, menene team ɗin, ya reputation na team ɗin, saboda tokenomics yana wargaje project instantly, ya yanayin use case ɗin da suka samar, zai sustain ɗinsu for a long period of time ko kuma is a short term use case. Duk irin wayannan abubuwan su ne abubuwan da muke dubawa wajen determining fundamental a cikin kasuwa. So fundamental yana da matuƙar tasiri, ya haɗa da labarai, ya haɗa da duk wani abu da zai fito macro ko kuma a gaba ɗaya kasuwan gaba ɗaya. So wannan shine a ɗan taƙaice. If you enjoy the video, don't forget to like, share and comment.